الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna shida bakwai ne ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda daidai da 19 ga watan huɗu shekara 2021. Masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, wannan layi na Hausa Road, a wannan unguwa ta mu ta Tudun Wada, a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon yi. Wanda aka ce kuma mu bari, Allah ka ba mu ikon bari. Abinda aka ambata a ciki na rahama, Allah ka haɗa mu da ita duniya da lahira. Wanda kuma aka ambata na azaba, to muna roƙon Allah ta'ala kuma ya tsare mu, ya nisanta mu daga ita duniya da ainihin wato lahira. Kafin shiga karatu, akwai ɗan uwa Dr. Kabir Makera daga Abuja, ya halarci wannan majalisi. Dakta, muna maka barka da zuwa da fatan alheri da kuma fatan cewa daga inda ka fito zuwa inda zaka, muna roƙon Allah duk inda zaka Allah ya kai ka lafiya, ya kuma tsare ka, ya tsare maka mutuncinka. Sannan akwai ɗan uwa Malam Zubairu, gashi nan, da Malam Mustapha Tambuwal, wanda suka yi takanas ta Birnin Kebbi suka taso suka shigo wannan gari na ainihin wato Kaduna. Sannan kuma wanda suke bibiyar shafukanmu, gobe insha Allah za mu koma mu ci gaba da karatu na littafin Tambihu da kuma littafin A Ƙa'idu Shi'a al a Shari'a daga ƙarfe 11:30 zuwa 12:30 insha Allah. Tunda Ramadan ake yi, ba ma komai sai karatu, to karatun kuma za mu ci gaba da yi. Malam Abakar, kai kuma ɗazu na ji kana nasiha cewa mutane su shiga taitayin su da tsautsayi, da ta da ka gama amsa marar rabu kamar nabi ko madinuka. To muna roƙon Allah, Malam Abakar, Allah ya ƙara maka ainihin wato lafiya. Abin da ya jarrabe ka da shi na rashin lafiya, Allah ya sa ka fara ne, Allah kuma ya sanya maka shi a mizanin aikinka mai kyau. A kamar yadda 'yan uwa suka ainihin wato sani, a 11 na safi, 11 na safi, 11 na safi, ba na dare ba, 11:30 na safi. Lokacin kaga ina ganin ko an koma an ɗan rintsa, ai masu rintsa sun tashi daga lokacin ko da duk wanda zai ɗan kwanta ya bacci, ai ina ganin lokacin ya tashi ko. To 11:30 ne. To sai maganan kuɗaɗe da mutane suka aiko yau, ban samu na rubuta ba, wannan sai su haƙuri sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu faɗi na yau da kuma na goben. Sannan muna ci gaba da sanar da mutane cewa lallai wannan mu'assasa tana buƙatar kuɗaɗe, kuma manyan kuɗaɗe, don aikin addini. Aikace-aikacen kuma suna da ainihin wato yawa ƙwarar gasken gaske. Akwai 0027 sai 3329 sai 18. Account number ɗin shine wannan, sunan banki Stanbic IBTC, sunan account ɗin As-Sahabatul Kiram. Idan ana buƙatar ƙarin bayani ko neman shawara da za a turo mana wani abu wanda yake da alaƙa da wannan makaranta, ana iya tuntuɓar waɗannan nambobi. Akwai 08023288069, sannan akwai 080309752 sai 9 ainihin wato 2.
Sannan akwai 08067657186, sai 70. Sannan akwai 08037839450. Akwai wani bawan Allah yana nan Kwatano, sunansa Alhaji Iliya. Alhaji Iliya yana cikin bayan Allah waɗanda ba za mu manta ba irin gudunmuwar da suke ba wannan tafiyar. Alhaji Iliya, muna maka fatan alheri, Allah ya tsare mana kai ya kuma tsare maka mutuncinka. Abin da ke hannu na arziki a hannunka, Allah ya tsare maka shi ya sa masa albarka. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka daga dariyar ainihin wato maƙiya. Jiya mun tsaya a aya ta 16 ko 17, za mu tashi aya ta ainihin wato 17. Akaramakallahu, bismillah. Wa qalatil yahudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Allah ta'ala ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce, wan nasara, Kiristoci ma sun faɗa ta hanyar da'awa, kowannensu ya ce nahnu abna'ullahi, mu ‘ya'yan Allah ne, wa ahibba'uhu, kuma mu masoya Allah ne, Allah yana son mu. Allah ya ce kulka ce musu in haka ne, falima yu'adhibukum, dan me yasa Allah yake azabtar da ku, bi dhunubikum, saboda sababin zunuban da kuke aikatawa? Bal a'a, wannan maganar da kuka faɗa ba haka take ba. Antum, ku ɗinnan da kuke wannan da'awar, basharun, mutane ne ku, mimman khalaqa, daga cikin abin da Allah ya halitta. Shi yasa ya gafiru liman yasha'u, Allah ya gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha'u, ya azaba ga wanda ya ga dama. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, saboda mulkin sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa ba na kowa bane, na Allah ne. Wa ilaihi almasir, shi yasa halittar gabaki ɗaya za ta tattaru ta koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa in ka ji mutum ya ce in sama da ƙasa za ta haɗu, to dama bai da komai a tsakiya ne. Tunda bai da komai a tsakiya, to sama da ƙasan ta daɗe ba ta haɗu mana. Ka gani? To wannan maganar na cewa wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce, alwawu harfu isti'nafin ne mabniun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Qala fi'lun madin ne mabniyun ala al-fath, والتاء علامة التأنيث مبني على الكسر لكن حركت الخسر، مبني على السكون لكن حركت الخسر للتخلص من التقاء الساكنين. اليهود شين فاعل مرفوع، ذاك الواو حرف عطف ني، نصارى شيما فاعل ني مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على الألف لأن الألف يتعذر تحريكها. ذاك ونن جملة تا وقالت اليهود والنصارى لا محل لها استئنافية، ba ta da wani mahalli, wani sabon zance Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi. To wannan da'awar da suka yi, sai suka ce nahnu abna'ullahi, mu ‘ya'yan Allah ne, wanda nahnu damirun ne munfasil lil mutakallimin mabni ala sukun fi mahalli raf'in mubtada. Abna'u shine khabar mubtada marfu'un wa huwa mudafun, lafzul jalala mudafun ilayhi. Sannan atafi ne, alwawu harfu atafin, wa ahibba'uhu, bayan mu ‘ya'yan Allah ne kuma mu masoya Allah ne. Da haka jimla ta nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu ita ce ainihin wato fi mahallin nasbin maqulil qawl. Dan dama duk inda kaga qala da abin da yake sarrafuwa da qala din, to yana da alaka da ainihin wato wannan din. Sannan zamu ga cewa wannan ahibba'uhu din wato jam'i ne na habib.
Sifatun mushabbaha ne, sifa ne mushabbaha na fi'ili na habba ya hibbu, wanda yana babin daraba ya dribu. Ina fata an fahimta, tunda muna da babin daraba ya dribu, akwai nasara yansuru. To habba ya hibbu ko yana babin daraba ainihin wato ya dribu ne, shi yasa ya zamanto ma'auninsa sai ya zamanto fa'ilun, ma'aunin sai ya zamanto ahibba ala wazni af'ala. Wannan shine ainihin wato ka'idarsa. To al-imam al-Qurtubi, wato Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakar bin al-Far al-Ansari al-Khazraji, wanda ya rasu hijira 671, ya ce Ibnu Abbasin yana cewa khawwafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qauman min al-yahud. Annabi ya tsoratar da wasu mutane daga cikin ainihin wato Yahudawa. Lokacin da annabi ya tsoratar da mutanen nan daga cikin Yahudawa, me ya faru? Min al-yahud bil iqabi, ya ce su yi hankali, Allah zai iya masu uquba. Faqalu, sai suka ce wa annabi: la nakhafu, ba ma jin tsoro, fa innana abna'ullahi wa ahibba'u, wa mu ayyan Allah ne kuma mu Allah yana son mu. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Ibn Ishaq yake cewa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Nu'man bin Adha wa Bahari bin Amr wa Sha'lu wa Sha'as bin Adi. Wa'annan mutanen sun zo, fa kallamu wa kallamahum, suka yi magana da annabi, annabi ya musu magana. Wa da'ahum ila Allah azza wa jalla, annabi ya kira su zuwa ga Allah. Wa hazzarahum nikmatahu, ya musu jan kunni da kashedi da ahir da taka tsantsan su kiyaye Allah wajen yi musu azaba. Faƙalu, sai suka ce: ma tukhawwifuna ya Muhammad, me kake tsoratar da mu da shi ne? Ta yaya za ka zo mun kana mana gargaɗi, kana cewa mai hankali da Allah, in ba mai kaza ba zai mana kaza? Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, ai mu masoyan Allah ne, mu mutane ne da Allah ke so. Ka ƙaulin nasara, kaman yadda su ma kiristocin suka faɗa. Da haka Allah sai ya haɗa su baki ɗaya. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai ya ce: wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi. Da kiristoci da su wa'annan, kowa ya faɗa ya ce shi ɗan Allah ne kuma Allah yana son shi. Da'awa, da'awa. To irin wannan da'awar ta ba gaira ba dalili, mutum ya zo yi da'awa kawai ya faɗa abu, mu ma haka ta shigo mana cikin addinin musulunci. Shi yasa kullum nake cewa Ahlus sunna wanda suke kan tafarkin magabata su gode ma Allah, dan duk wata aƙida da ka sani, malamanmu magabata kafin su gina abu ya zama aƙida sai da suka nemo masa dalili na Ƙur'ani da sunna, sannan suka gina ya zama aƙida. Shi kuma ɗan bida'a sai ya ƙudirci abu tukunnan, sannan sai ya tafi neman dalili. To lokacin da ya tafi neman dalili, duk abin da ba dalili ba kuma dalili ne. Haka suke, shi yasa suke shan wahala. Shi yasa zaka samu har gobe, har jibi, har gaba da jibi, idan kaga Ahlus sunna ya tafi kare sunna an samu matsala, ba sunnar ba ce take da matsala, shi yake da matsala. Ita ce ka'ida kawai. To da'awa, to wannan maganar da suka faɗa, suka ce su wai 'ya'yan Allah ne kuma su masoya Allah ne. A yanzu ba Yahudu sun yi da'awa cewa su waliyan Allah ba ne? Wal ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum awliya lillahi, wai su waliyan Allah ne, su ma waliye ne. Duk da fasadin da suka yi a doron ƙasa na kashe annabawan Allah, na kashe alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, na aje miƙati Annabi Musa ya magana da Allah a gama su ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu taɓa yadda da kai ba sai Allah ya fito ƙuru-ƙuru mun gan shi. A kalli na Maryama wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, a ce mata karuwa. Amma fa tare da haka kuma wai su waliyan Allah ne, su waliye ne. Da shine Allah sai ya ce kul, ka ce musu. Wannan fi'il amrin ne mabni ala sukun li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih shay'un wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Falima damme wannan fa'un din waqi'a fi jawab ash-shart muqaddar ne. Da haka wannan fa'un din Zaka kaddara akwai wato jawabi na sharaɗi da ya gabata da aka kawo wannan ɗin. Da haka zai zama takadirin maganan kul in sahha kalamukum falima yu'adhibukum. In dai wannan maganar da kuka faɗa ta inganta, to me yasa Allah yake muku azaba? Me yasa? Da haka za mu ga cewa lamu ɗin nan harfu jarrin ne, da haka mabniun ala sukun, ma ɗin nan kuma ismul istifhamin ne mabniyun ala al-fath fi mahalli jarrin bilam. Da haka za mu ga cewa yu'adhibukum a nan wajen ba wani abu da yi masa jazma, domin wannan falima ɗin ba lambace da take zuwa ta yi jazma ga fi'ilin mudari. Da aka yu'adhibukum fi'ilun mudari'un marfu'un wa alamatu rafihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih shay'un wa lam tasbiqhu adatun min adawati an-nasb wal jazm wa likhuluhi min nunay at-tawkid wa nun an-niswa wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban وجوازا تقديره هو، والكاف ضمير للمخاطبين مبني على الضم في محل نصب مفعول به، الميم علامة الجمع. Sannan wannan ba'un din ba'u harfu jarrin ne, sannan ba'u sababiyya ne. Falima yu'adhibukum, dan me Allah yake azabtar da ku? Bi sababi dhunubikum, saboda haka kawai Allah ba zai maka azaba ba. Ke yasa gamba mawaƙi yake cewa kwatte lahira ya kuna to da kan itace ne ta yawa ko kuwa duk wanda kaga an babbaka shi da laifi, to ba a lahira ya laifin ba, a duniya ya jibgi laifin ya tafi da shi lahira. Shi yasa ya ce falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Dan haka bi dhunubi alba'u harfu jarrin ne, dhunubi ism majrurun bil ba wa huwa mudafun, kum ɗin nan shine ainihin wato mudafun ilaihi. Da haka wannan wato falima yu'adhibukum bi dhunubikum gabaki ɗaya wannan jimla tana da alaka da ainihin wato jawabi sharɗi muqaddar kamar yadda muka faɗa. Jimlar gabaki ɗayanta falima yu'adhibukum bi dhunubikum ita ce fi mahallin nasibin maqulil qawl na wancan qul din ka faɗa musu. Dan haka sai ya zamanto kamar yadda malamai suke cewa yuridu in kana al'amr, Allah yana nufin in dai al'amari kamar za'amtum annakum abna'uhu wa ahibba'uhu, cewa ku ‘ya'yan Allah ne ko masoyansa ne. Fa innal aba, domin ai a ɗabi'ance uba la yu'adhibu waladahu, bai azabtar da ɗansa, saboda duk ɗa yana son babansa hubbu ta'azib, shi kuma uba yana son ɗansa hubbu shafaqa, so na tausayi. In dai da gaske ku ‘ya'yan Allah ne, ai a ɗabi'ance ba yadda za a yi uba ya azabtar da ɗansa haka kawai. Sannan kuma wal habib la yu'adhibu habibahu, masoyi bai azabtar da masoyinsa. Wa antum muqiruna annahu mu'adhibukum, sannan ku da kanku kun tabbatar da cewa ɗin kuma Allah ya muku azaba a wasu guraren. Ba Allah ya ce wa idh qulna dukhulu hadhihi alqaryata ba, ku tuna sanda muka ce muku ku shiga wannan garin, fakulu minha haythu shi'tum ragadan, duk abin da ke ciki ku ci a yalwace, wa dakhulul baba sujjadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muslimin. Allah sai ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, wayancan azzaliman sai suka canja maganar da ba ita aka ce musu ba. Allah mai yi musu? Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. Ashe Allah ya musu azaba, ai su ma sun tabbatar da cewa ya yi musu. Sannan ya faɗa ya ce wa duribat alaihim billatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqqi dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Sannan kuma Allah ya faɗa musu cikin azabar da ya musu, ya ce musu wala qad alimtumul ladina taraw minkum fis sabti fa qulna lahum kunu qidadatan khasi'in. Ai kun san mutanen ku wannan azabar. Allah ya ce faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'idatan lil muttaqin. An yi wannan. Sannan kun san Allah ya faɗa ya ce fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun.
Wa qalu, ai ku da kanku kuka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Ashe Allah zai muku azaba. Ba kun ce za ku shiga wuta ba, amma ba za ku daɗe ba a ciki ne. To fa lima yu'adhibukum bi dhunubikum? Dan me Allah yake muku azaba da laifuffukan da kuka ainihin wato yi? Wannan dai yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki. Sannan suka ce Allah talaka ne, Allah ya mayar da martani ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin wa naqulu zuqu. Za mu ce muku sai kun dandana azaba ta gobara. Zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Za a ce saboda abin da hannunku ta yi ne, kuma Allah ba zaluntar ku ba. Kenan kaga wannan magana ƙarya ce, su da kansu sun yarda cewa za su shiga wuta, amma wasu kwanaki za su yi. Amma tare da haka kuma suna iya da'awar su ce aljanna ta su ce su kaɗai. Wa qalatil yahudu qul in kanat lakum ad-darul akhirati inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Sun faɗa sun ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan, ba wanda zai shiga aljanna sai su. Duka wannan da'awa ce. To shi yasa duk sanda suka yi wannan kalubalen sai Allah ce ƙarya kuke, ga abu kaza idan kun isa ku amsa. Da'awa. To kakka zo kai da'awar abu baka da dalili. Yawwa, a tambaye ka ka dinga zazzare ido. Wannan abin da yasa waɗannan yan bid'an suke shan wahala kenan yanzu a hannun. An zo an gina muku aqidu, wanda ya gina aqidar bai kafa mata dalili ba kafin ya gina ta, sai da ya gina ta tukunna sannan ya tafi nemo mata dalili. Da haka sai ya shaƙo abin da ba dalili ba sai ya zama dalili. Kai kuma kana ganin hujja ce, sai ran da aka zo tattaunawa da kai ka kawo shi a matsayin hujja, da an bige shi sai ka gane cewa ashe wa inna awhana albuyuti labaitul ankabuti. Hujjar da ka dogara da ita gana ma gidan gizo gizo da ita, da'awa ce kawai. Shi yasa sai Allah ya ce to bal wannan maganar da kuka faɗa ba haka ba ne. Antum ku ɗin nan basharun mutane ne ku mimman khalaqa, daga cikin abin da Allah ya halitta. Da haka mun san cewa bal harfu idrabin ne, mutum ya faɗi magana ka ce a'a wannan maganan ba haka take ba. Shi yasa a nan wajen idan mun ɗauki antum a matsayin mubtada, basharun shine khabar nashi. Min ta farko harfu jarrin ne, man ta biyu kuma al-ismul mawsul ne. Mimman khalaqa sai ya zamanto khalaqa fi'lun madin ne wa fa'iluhu huwa, wanda shi yake komawa zuwa ga man al-ismul mawsul bi ma'ana allazi, wanda yake zuwa da ma'anar ainihin wato allazi. Jimla ta bal antum basharun la mahalla laha isti'nafiyya ce. Sannan wannan jimlar tana iya zama fi mahalli nasbin maqulil qawl na wato bal antum basharun mimman khalaqa. To sai ka kaddara wajen abin da ya shafi ainihin wato bal din, kafin bal din sai ka ce qala Allah, sai da Allah ya ce bal antum basharun, a'a ku mutane ne mimman khalaqa, daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Sannan jimla ta khalaqa ita ce silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab, nan ainihin wato shi wannan man ɗin nan da ya riga ya gabata. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Al-imam Ibn Jarir at-Tabari yake ta yaqulu jalla sana'uhu, Allah yana faɗa li nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ga annabi yana cewa qul lahum, ka ce musu, laysa al-amru kama za'amtum annakum abna'ullahi wa ahibba'uhu. Al'amarin ba kamar yadda kuka faɗa ba, kuka ce ku ‘ya'yan Allah ne ko masoya Allah ne. Bal antum basharun mimman khalaqa, ko mutane ne cikin a mutanen ma ba duka ba, kuna cikin abin da Allah ya halitta, ba ku kaɗai ba ne halittar, dan halittarsa tana da yawa, shi yasa aka ce mimma, kuna daga ciki, ba duka ba ne, wani ɓangare ne na halittar Allah. Sai ya ce ya ƙulu, yana cewa khalqun min bani adama, ko halitta ne halittar daga cikin ƴaƴan Annabi Adamu. Khalaqakum Allahu misla sa'ir bani Adam, Allah ya halicce ka kamar ragowar ƴaƴan Adam ne. In ahsantum, idan kun yi mai kyau, juzitum bi ihsanikum ka sa'ir bani adama mujziyuna bi ihsanihim. Yadda za a saka ma ragowar ƴaƴan Adam in sun yi mai kyau, shi yasa Allah da ya gama magana can da su ya ce musu in ahsantum, ahsantum li anfusikum, Kuma dama Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Wannan bai ƙunshi wata jama'a ko wata kabila ba. Dama na daga cikin dalilan da yasa Allah sai ya tashi alkiyama, liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu. Kai kana ganin zai yi ne wasu su zo su yi ta azumi, su yi waye, su yi waye, su yi sallah, su yi waye, wani ya zo ya sha giya sai ya ci aladan sai rashin mutuncinsa, sannan shi kenan rayuwar ta tafi haka, babu inda Allah zai tashi mutane kowa ya karɓi sakamakon abin da ya ana. Ai bai ma dace da hikiman Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine sai ya ce wa in asatum, in kun munana, juzitum bi isa'atikum kama ghayrukum majziyun biha, kamar yadda wasu kuma in sun yi ba daidai ba za a saka musu. Sai ce laisa lakum inda Allahi ma li ghayrikum min khalqihi, ba ku da wani abu a wajen Allah wai wanda kuke da shi wanda wasu ma ba su da shi, ba ku da wannan abu. Da'awa ce kawai. To kalle yadda ake zuwa ita da'awa, mu wane wane wane, mu wane wane wane, mu wane wane, yan shi'a su yi da'awa, mutanen mu yan ɗariƙa su yi da'awa, wannan ma yi da'awa, wannan ma yi da'awa. Yanzu cikin kwanan nan na karanta cikin Usulul Kafi cewa a imma isne a shari'a ɗin nan, yan shi'a sun ce matsayinsu, bambancinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ɗaya ne kawai, shine matan da annabi ya aura su ne bai halatta su aura ba, amma in ka cire wannan, da matsayinsu da matsayin manzon Allah da ɗaya ne. Sannan sai gashi suna maimaitawa a bakinsu ana ji suna cewa wai maganar a'imma isne a shari'a ita ma hadisi ce, kamar yadda maganar annabi take hadisi. Shi yasa Usulul Kafi yana da riwaya wajen kusan 16,200. Amma kun san maganganun da aka ruwaito aka ce annabi ya faɗa 100 da ‘yan kai ne, riwaya wajen 9,000 da wani abu gabaki ɗaya Jafaru Sadiq ake cewa ya faɗa. Kuma a wajensu Jafaru Sadiq da maganar da ta fito bakin annabin da la yantiqu anil hawa da maganar da ta fita bakin Jafaru Sadiq duk tafiyarsa ɗaya. Me aka rage wa annaba addini? Sannan kuma kullun su suke ƙafafa, su masoya Ahlul Baiti ne, su masoya Ahlul Baiti ne. Kwanan nan cikin azumin nan akwai munazara ana nan ana yin ta da Maisam al-Musawi da Khalid al-Wasabi. Unwanin shine kawai a ina ne ma Allah subhanahu wata'ala a Qur'ani ya ce abu Ahlul Baiti, a ina ne ayar ake nema yanzu, a ina ne ma tukunna yanzu? Tunda abin da zai zamanto yana da alaka da wuta da aljanna, ya kamata a sami umarni kai tsaye daga Ƙur'ani, Allah ya ce a yi. To a ina ne ma aka samu wannan umarnin ma tukunna? Yanzu tarkatarkar da ake yi kenan. To su kuma mutanenmu 'yan ɗari ko haka suke zuwa su yi kwashe-kwashe, ka ji wata irin falala ta ba gaira ba dalili, kullum falala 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 falala. Kuma na ce duk fargiman nan da ake ba Shehu Tijjanin nan fa da suka ɗauko suka ɗora wa mutane gabaki ɗaya fa, Muhammad bin Abdulwahab sai da aka haife shi ya aure, yana da ‘ya'ya manya, ya girme shi da shekara 35 a duniya, sannan Shehu Tijjani ya zo duniya. Amma yanzu yadda aka yi inkilabin abin, kai za ka rantse da Allah Shehu Tijjani ya rayu zamanin su Maliku da Shafi'i, kamar shi yake kan addini kadimi, su kuma su Muhammad bin suka zo da sabon addini. Haka aka juya abu. To har ana samu a cikinsu kuma waɗanda ake ganin fa manya ne a ilimi fa, sai mutum ya ce maka wai al'imamu Maliku da Abu Hanifa da al'imamu Shafi da Ahmad ɗan Hambali wai sun zo da wato maganan tsarki da waye da waye ne, ba su zo da gyaran zuciya ba. Wai Shehu Tijjani shine ya zo da shi ya zo da gyaran zuciya, kuma wanda ake ganin babba ne shi a harkar ilimi. Haka fa suke faɗa ba. To wayannan falalolin duk mun ta kawo su a munasabobi daban-daban, na wajen falala ta kai wajen 30 da wani abu. Kuma duk daga ƙarshe idan an gama sai a ce maka ai an haɗu ne da shi da annabi, annabi ya faɗa mai. Shi yasa ranar nan ai na zo na ce musu maganan cewa an haɗu da annabi ya faɗa mai, da Allah ku ajiye wannan magana, a daina yin ta. Ba yadda za a yi ma'auni na ilimi ya iya karɓan wannan. Shi yasa duk addinin da ba shi da magabaci, to.
To ka aji. Ai kun san tattaunawar da aka yi, abinda muka nema duk hadisan nan da suke fassarawa, wanda magabaci ne ya fahimce su cewa ana ganin Annabi kuru da kuru? Sannan akwai matsalolin da suka zo da su fa ba su da alaƙa da mafarki fa. Saboda ai yanzu akwai abubuwan da ake karantawa, in ka karanta so bakwai, duk inda kake Annabi zai taso zai same ka so bakwai. Kai ba wannan ba ma fa, waƙa sai da ta kai wannan fadar begen na Kano, waƙarsa da ya yi Labbaika Rasulullahi, cewa in kana sauraron waƙar, in ka sa ta duk inda kake, da ka fara sauraron waƙa Annabi zai zo gurin. Me alaƙan waƙa da wancan hadisin na mafarki? Me alaƙar su? Ba su da alaƙa. To haka aka zo aka yi ta da'awa, kowa ma yana ta da'awa ya ce shi kaza ne, shi kaza ne. Amma duk sai ka gama sai mu ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ka kawo dalili akan abin da ka yi da'awa. Gashi nan su ma wayannan mutanen da'awa suke, su ce kaza, Allah ya ce to dan me in kaza kaza ne? Su ce kaza, Allah ya ce to dan me in kaza kaza ne? Su ce kaza, Allah ya ce dan me in kaza kaza ne? Dan uwa Malam Anas Taufik daga Ghana Kumasi ya faɗi wata magana ta tashi kura. Aka zo aka gayyato ni, aka ce in zo in yi program akan abu wanda shine ranar da Malam Nasidi kuka ji yana magana a nan wajen. Bayan na yi karatu da safe, na yi daura da yamma, na je na yi muhadara da dare bayan magariba zuwa isha a Maiduguri. To na taso hadda na ne ba zan yi karatun ba, sai Malam Kanau ya ce min ya kamata a yi karatun. Shine karatun ya kai mutum daga ƙarfe 9 da wani abu har ƙarfe 1 na dare da wani abu ana bugawa. So ba za ka gane wani lokaci abin da ka karanta ba ma ka gane, sai ka samu kanka a irin wannan tahaddin. A buɗe lamban waya duk duniya tana ji, duk kuma wanda ya isa cewa da kakke ne shi a gidan karatu kana jirin shi zu. To haka ake yi. Amma dan ka zo ka karatu daga kai sai ɗalibanka, ka samu wani guri ba ka cewa ba a ce ma ba a Musa ma ba ka Musa kowa, yaushe za ka gane abin da ka karanta ma daidai ne? Ba za ka gane ba. Saboda haka a ranar na ɗauko maganar na ce to ni a yadda na fahimce ta gata, in mutum ya ɗauke ta kaza to kaza ne, in mutum ya ɗauke ta kaza kaza ne. Domin su sun ɗauka zan zo in wa Malam Ana salatti ne in masa kata-kata, ba su san cewa ba haka al'amuran suke ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa ya gafiru liman yasha'u, Allah yana gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha'u, kuma yin azaba ga wanda ya ainihin wato ya ga dama. Da haka za mu ga cewa ya gafiru fi'lun mudari'un ne marfu'un wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Allamu harfu jarr ne mabniun ala al-kasri, man al-ism al-mawsul ne mabniun ala al-fath fi mahalli jarr bilam. Da haka yasha'u shi ma fi'lun mudari'un ne marfu'un wa fa'iluhu huwa. Jumla ta yasha'u ita ce silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab. Sannan jumla ainihin wato yaghfiru liman yasha'u ita ce ainihin wato la mahalla laha isti'nafiyya fi hizatil qawl ko fi hiyazil qawl. Da aka sai ya zamanto wa yu'adhibu man yasha'u atafi ne akan irin jumlar da ta gabata a ainihin wato baya. Sannan malaman balaga suka ce a nan wajen akwai abin da ake ce masa addibaqu, a faɗi kalmomin iri ɗaya tsakanin ya gafiru wa yu'adhibu, akwai addibaq tsakanin waɗannan kalmomin. Al-imam Ibn Jarir at-Tabari yake cewa fa innahu yaghfiru liman yasha'u, Allah yana gafara ga wanda ya ga dama min ahlil imani bihi zunubahu, ga ma'abuta imani da shi sai gafarta masa zunubansu. Ko da ya ce ya gafiru liman yasha'u, ba za ka je wa Allah da gima-giman laifuffuka na kafirci ba, dan wannan ya riga ya rafa ƙofa na cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ba za a yi ba. Da haka ya gafiru liman yasha'u, Allah yana gafara ga wanda ya ga dama, masu imanin da suka tafi ma Allah da laifi amma suna da imani, in Allah ya ga dama sai ya fi musu. Sannan wa yu'adhibu man yasha'u fa yasfahu anhu bi fadlihi wa yasturaha alaihi bi rahmatihi fala yu'aqibuhu biha. Ka je wa Allah da laifuffuka, amma tunda alaƙarka da Allah ta imani ba ta lalace ba, sai Allah ya kau da kai, ya yi afuwa, sai ya rabu da kai, sai ya ƙyale ka. Da haka wa yu'adhibu man yasha'u, kuma yana azabtar da wanda ya ga dama, Wanda suka mutu akan manya-manyan laifuffuka na kafirci, alaƙar su da Allah ta riga ta lalace, ba su gyara ba, sai Allah madaukakin sarki ya musu ainihin wato azaba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani, zai ce: lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Sai ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Allah ya gafara ga wanda ya ga dama, yayi azaba ga wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Sannan Allah yake cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wallahu ghafurur rahim. Sannan ya ce alam tara anna Allah lahu mulku samawati wal ardi yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Sannan ya ce walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wa kana Allahu ghafurur rahima. Sannan sai a nan ya ce bayan da ya faɗa irin wancan uslubin a wa'incan ayoyin, sai ya ce walillahi mulku samawati wal ardi, wanda alwawu ɗin isti'nafiya ne, sabon zance ne. Lillahi ɗin nan aljar wal majrur ne, da haka shine khabarun muqaddam. Mulku shine kuma mubtada'un mu'akhkhar wa huwa mudafun, as-samawati mudafun ilayhi. Sannan alwawu shine harfu atfin, al-ard ma'tufun ne ala samawati wa ma bainahuma. Mulkin sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah subhanahu wata'ala ne. Da haka suka ce wato alƙasr taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasra. Ba a cewa wato mulku samawati wal ardi lillahi, sai dai walillahi, dan ya taƙaita maka ba wanda ya haɗaka da Allah wajen mallakar sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Da kai da kaya, in ji Bahaushe, duk mallakar wuya ne. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari yake cewa ya qulu lillahi tadbiru ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma. Allah yana faɗa cewa saman nan da kake ganinta da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasan, jujjuya al'amuran da ke ciki nashi ne. Wa tasrifuhu bi yadihi amruhu wa lahu mulkuhu. Sarrafa ta al'amarinsa ne, mulkinsa ne. Shi yasa ya ce yasrifuhu kaifa yasha'u wa yudabbiruhu kaifa ahabbahu. Yana jujjuya yadda ya ga dama, yadda yake so abu ya tafi haka yake tafiya. La sharika lahu fi shay'in minhu, ba shi da abokin tarayya. Wala li ahadin ma'ahu fihi mulkun, ba kuma wani wanda zai ce sun yi haɗaka da Allah wajen ya mallaki wani abu. Da haka kowace ƙasa sai ka samu akwai shugaban ƙasa, akwai mataimakin shugaban ƙasa, sai ka samu akwai cabinet na gwamnatin da in babu su to gwamnati za ta tsaya fa. Amma ba wanda za a ce in babu shi abin da Allah yake gudanarwa na cikar mulkinsa da ƙasaitarsa zai fasa, babu shi. Shi yasa yake fa'alamu, ku sani, ayyuhal qa'iluna, ya ku inda kuke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ƴaƴan Allah ne, mu masoyan Allah ne, annahu in azabakum bi dhunubikum, idan Allah ya azabtar da ku da zanubanku, lam yakun lakum minhu mani'un, ba wani wanda yake da wanda zai iya ainihin wato hana Allah din, wala lakum anhu dafi'un, kuma ba wanda zai iya tunkuɗe muku wannan. Li'annahu la nasaba bayna ahadin wa bainahu, domin ba wani wanda yake da nasaba tsakanin shi da Allah wajen kai Allah ne ko kanin Allah ko wan Allah, akwai shi? Babu, ba wannan. Shi yasa akwai abin da jingina wa Allah a yayin da yake a haƙƙin mutane kamala ne, a haƙƙin Allah na ƙasu ne. A yanzu a ce shugaban ƙasa bai da mata, ko limami ne aka ce gashi babban limami duk duniya tana jin shi bai da mata, aka ga matsala ne. Amma ka jingina wa Allah mata, ai kaga na ƙasa ne, bai dace a haƙƙin Allah ba. Haka ma ɗa annabi, sai kaga matsayin ƙarshe da Allah ke masa shine ya bashi annabta, amma sai ga ƙarshen mutum rayuwarsa ya dawo yana roƙon Allah ya bashi ɗa, saboda a haƙƙinsa rashin ɗan na ƙasu ne, amma jingina wa Allah ɗa rashin mutunci ne, saboda bai dace a haƙƙin Allah ba, ba kamala ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bainahu fayuhabihi, wanda Allah zai so shi li sababi dalika, saboda wannan. Sai ya ce wala li ahadin fi shay'in wa marji'ihi, Sai ya ce fattaqu ayyuhal muftaruna iqabahu, daka wanda ku suke kirkiran ƙaryan nan to su ji tsoro hukubar Allah. Iyyakum ala dhunubikum ba'da marji'ukum ilayhi, to kashe dinku akan zanuban da kuka yi ma Allah bayan komawa zuwa gare shi. Dan cewa walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, ya faɗa maka sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa nashi ne, wa ilaihi almasir, kuma gare shi makoma take. To kakka ɗauka ya ce makoma ta wajen shi take wai dan ba abin da zai yi ne. A'a, akwai abin da zai yi. Dan Allah ma yana da haƙuri ne. Ta bakin wani ya ce in ba mutane ma su yi zina, su yi shagiya, su yi luwaɗi, su yi rashin mutunci, sannan rani na ya kowane matsiyaci sai da ya share gona, kuma yana jiran Allah ya sako da ruwa ya tafi je gona. Ba haka ake ba? Haka ake. Kuma bai fasa sako da ruwan ba, kuma zai sako da ruwan. Eh, kala rawi, Allah ya ji kansa, ya ce Allah ya yi hikima da ya ɓoye kansa ba wanda ya san inda yake. Ya ce wani gari ya waye bai karya ba, can zai je zage-zage da safe. Wala taktaru, kada ku rudu, bil amani, da gurace-gurace, wa fada'ilil aba'i wal islam, da falalar iyaye. Duk ba yana cikin abin da ya hallaka wasu ba. Ni dan wane ne, ni dan wane ne, ni ina da alaka da wane. Wa'annan mutanen kuma da ake maka magana a kansu jikoki ne na annabawa fa, amma lokacin da suka saki Allah, Allah ya sake su. Da haka ba wani wanda Allah yake da alaka da shi, lokacin da alaƙar ka da shi ta lalace, nasabar ka da dangantakar ka, ba yadda za a yi abin ya maka amfani. Wani yana magana, ana tattauna matsalan zaƙin sahabbai, shine yake so ya yi min ilzami cewa ai ana zagin iyayen annabi, zagin iyayen annabi shi ma ce musu wato shi ma zagi ne. Sai na ce a'a, duk mutumin da ya tabbata da nassi sahihi sarihi wanda ba shi da ihtimali, to dole kai haƙuri ka bar shi a haka. Yanzu ko jiya na ji wani ɗan ɗariƙa cikin masu insafi yana faɗa wajen wa idh qala Ibrahimu li abihi azara. Kun san akwai wanda suka ce ba babansa ba ne, wai kanin babansa ne. Sai suka je suka ɗauko a littattafan tarihi. Sai ce to wannan maganan tarihin da ake ta faɗa maka a tarihi, tunda ba annabi ba ne ya ce ba babansa ba ne, ka ajiye shi, ka ɗauki zahirin littafin Allah. Kuma sama da guri 11 fa, amma wani yana nan yana kallon cewa a'a, ai idan wane yana da alaƙa da wane, bai kamata ya zama yana da alaƙa da wuta ba. Sai na ce to Abu Lahab wan baban annabi ne, kankat kenan. Kuma gashi Qur'ani ya tura shi wuta, tura wanda ba kuma wanda ya isa, ko ka karɓa ko kuma Allah ya saka wutan kai ma, dan ba zai canza ba. Na ce to in ka ɗauka irin wannan shine zagi, to abin da ya kamata yanzu ka lizimta wa shi kanshi Allah yana zagi. Amma wanda nassi ne yake da ihtimali, sai mu zo mu kalli abin da yake shine mafi kyau, sai mu faɗi mai malamai suka faɗa a kan shi, wanda ba na tsammanin akwai wani mai karatu a duniya da zai iya tawilin wannan nassin ya ce ai ba haka Allah ke nufi ba. Ko akwai shi? Babu. To da aka kakkada mana cewa wai shi yasa Larabawa suke ce wai matashi ba shine wanda kullum yake tutiya yana cewa babana wana ba. A'a, kai ka fito da kanka, kai a matsayinka na kai wane, wannan shine. Da haka zaka ga cewa wannan shine abin da yake faɗa. Aya ta gaba, Allah madaukakin sarki ya ce ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala sai ya sake kira ya ce masa to ya ahlal kitabi, ya ku wanda muka ba ku littafi, qad ja'akum rasuluna, To dan saƙon mu fa ya riga ya zo muku ala fataratin min ar-rusuli, akan lokacin da ake kamfa ta rashin manzannin Allah. An taqulu, saboda kada ku ci in an tafi lahira, ma ja'ana min bashirin wala nadhirin, mu ba mu taɓa ganin wani mai gargaɗi ba ko mai bishara. Allah sai ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir, ga mai bishara nan, ga mai gargaɗi nan ya zo muku daga wajen Allah. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah yana da iko akan kowane irin abu. Wancan jumla wa ilaihi almasir, mun san cewa ilaihi din aljar wal majrur ne. Almasiru wancan shine khabarun muqaddam, almasiru mubtada'un mu'akhkhar ne. Wanda shi ma wannan uslubin dan a nuna maka cewa to makoma kuma dole ga Allah take, kuma shi shi kadai. Amma abin da zai baka mamaki, irin wannan tafsiran, idan kana bibiyar tafsiran malaman shi'a, sai ka ji an ce to ba ga Allah zaka koma ba, ga imami zaka koma, wajen imamai zaka koma. Inna alaina iyabahum summa inna alaina, sai a ce to wajen imamai zaka koma, kuma imamai ne za su yi maka hisabi. Yana nan a littattafansu. Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fi, sai ya ce alkitabu alladhi la rayba fi shine Ali bin Abi Talib. Duk yana nan ciki, sun cika littattafansu da wannan shirman, kuma da sunan bin madarasatu Ahlul Baiti, makarantan Ahlul Baiti ake bi, wai Ahlul Baiti ne suka koyar da wannan karatun. Ƙarya suke. Allah ya ce ya Ahlul kitabi, ya harfu nida'in ne, ahla munada mansubun wa alamatu nasbihi al-fataha al-zahira ala akhirih wa mudafun, al-kitabi mudafun ilayhi. Qad tabbas ja'akum rasuluna, جاء فعل ماد كم في محل نصب مفعول به مقدم، رسول فاعل مؤخر وهو مضاف، نا مضاف إليه. ذاك جملة قد جاءكم رسولنا إتتي جواب النداء، جواب كلن دا الله يمسو. Wannan manzon da ya zo yubayyinu lakum, yana muku bayani ala fataratin min ar-rusul, akan kamfa. Shi yasa ba shi ke cewa fatara mai tada tsohon bashi ko. To a lokacin da ake mugun fatara ta ana buƙatar Allah ya aiko manzannin, to a lokacin ne Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A lokacin ne Allah madaukakin sarki ya aiko shi. Don haka al-imam Ibn Ashur a littafinsa at-Tahrir wa Tanwir ya ce karrara Allah mau'izatahum, Allah ya sake maimaita wa'azin ne. Sanda in ba ku manta ba, a ayar da ta gabata a baya ta 15 ayaka wannan ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna ko, sannan a nan ya sake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna. Wancan ayan ta baya shine yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukfuna min alkitab, wannan kuma yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusuli. Yace to Allah ya maimaita wannan kiran ne ba'da an bayyana lahum fasada aqaidihim, bayan da ya bayanin abin da suke kai na aqida ba tacce ne, wa gurura anfusihim, da kuma rudin kawukansu, bayanan la yad'u lil munsifin mutamassikan ko mutamassikan bitilka dalala, bayanin da ba zai bari ba mutamassakan wata marika ga mutumin da yake ga wa'annan batan nasu. Sai ya ce kama wa'azahum, kaman yadda Allah ya musu wa'azi, wa da'ahum anifan, ya kira su a baya, bi misli hada ba'da bayani naqdihim al-mawathiq, bayan warware alƙawarin da suka yi. Sai ya ce fa mawqi'u hadhihi al-aya takrirun, wannan aya ta sake aukuwa ne a matsayin maimaitawa limawqi'i qawlihi ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna, wannan ayar da muka kawo. Illa annahu dhakara ar-rasul sallallahu wana biwasfi maji'ihi, sai dai a nan wajen Allah ya ambaci annabi siffar da ya zo ala fataratin min ar-rusuli, akan lokacin da ake kamfar manzanni na Allah, li yudhakkirahum, dan ya tunatar da su, bi anna kutubahum, cewa littattafansu, musarrihatun bi maji'i rasul aqiba rusulihi, cewa ta yi bayani cewa fa annabi zai zo bayan manzanninsu. Shi yasa Allah ya ce ala fataratin min ar-rusuli. Kenan dama a littafin su akwai magana cewa idan manzanni suka kare, Allah zai turo wani annabin na ƙarshe. Sai ya ce waliyuriyahum, dan ya nuna musu anna maji'ahu, Zuwan annabi fa lam yakun bid'an min ar-rusul, ba shi ba ne farko. Id kanu yaji'una ala fitarin bainahum. Dama lokacin da Allah ke aiko manzanni, yakan aiko ne lokacin da buƙatar aikuwan ta taso. Shi yasa a lokaci ɗaya kana iya samu a wancan lokacin ba annabi ɗaya ke rayuwa ba, sai ka samu a wannan nahiyar akwai wani annabi, Allah ya sa shi wani aiki, a wata nahiyar ma akwai wani annabi. Kamar yadda ya haɗu lokaci ɗaya ga Annabi Ibrahim, sannan ga Annabi Lut, fa amana lahu Lut. Shi yasa lokacin da suka zo suka kawo ma Annabi Ibrahim saƙo, suka ce daga nan za mu tafi garin Annabi Lut ne. Ya ce musu inna fi halutan, suka ce qalu nahnu a'lamu man fiha, ai mun fi ka sanin wanda ke cikin garin, ai mun fi ka sani. Kaga annabawa ne a daidai lokacin da ga Khidir, ga kuma Annabi Musa. Wannan yana faruwa a daidai lokacin da ga Annabi Ibrahim din, ga ɗansa Ismail, ga kuma Ishaq. Saboda in buƙata ta taso, sai yake cewa wa dhukirar rasulu huna, an ambaci annabi a nan wajen bi wasfi tanbihihi, da siffanta faɗakarwarsa, ma yukhfunahu min alkitabi, abin da suka ɓoye na littafi, li'annahu dhukira qabla al-mau'ida, domin sai da aka ambace shi kafin wa'azi huna a nan. Sai ce qad dalla ala musawatir rusul fil bashariyya, kuma wannan yana nuna maka cewa manzannin Allah, Allah ya daidaita su wajen kasancewarsu su mutane ne. Domin a tsarin kun san na cikin bala'in da ake ta yi, wai dan mai zaka ce annabi mutum ne? A'a, mutum ne ba daidai yake da raguwar mutane wajen daraja a wajen Allah. Domin su ma sun faɗa sun ce in nahnu illa basharun mislukum, mu ma mutane ne misalin ku, walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi. Sai dai Allah yakan yi baiwarsa ga wanda ya ga dama daga cikin wa? Daga cikin bayinsa. To baiwar Allah ce yake yi ga wani sai ya naɗa shi annabi. Daga nan ka gane cewa matsayinku da kai da shi ba ɗaya ba ne, amma kasancewarsa mutum mutum ne. Domin wannan tsarin na mutum shi zai sa a zo a yi karatu tafsiri awa ɗaya a tashi. Inda an turo mala'ika an ce shi zai zo tafsiri, in aka fara majalisi awa 24, in ka ce ka gaji, ya ce maka me gajiya, kura ma ido. In ka ce kana jin yunwa, ya ce maka me yunwa kuma, saboda shi bai santa ba, ba ɗabi'arsa ba ce. Kaga akwai matsala. Ka gani, wa musawatul umami fil hajjati ila risala, da kuma al'umma ta yi daidai wajen ba al'ummar da ba ta buƙatar Allah ya aiko mata da manzanni, babu ita. Sai ya ce wa ma dhukira qabla al-mau'iza hunalika, abin da aka ambata gabanin wa'azi a nan, inna ma kana inba'an bi asrari kutubihim. Sai da aka fara faɗa maka a can cewa wancan ayar ta baya tana faɗa maka cewa akwai fa wani asirai a littafinsu wanda suka ɓoye. Wa ma yakfuna ilmahu anin nasi lima fihi min masawihim wa su'i sum'atihim, saboda abin da ke tattare da sunan mummunan abu. Sai ya ce wa huzifa maf'ul bai yubayyana li zuhuri anna al murada bayanu shari'a. Sannan a nan wajen akwai maf'ulin bihi na yubayyinu, sai aka shafe shi. Yace saboda bayyanarsa abin da ake nufi yubayyinu lakum, dama kowa Allah ya san bayanin da annabi zai yi, abin da Allah ya turo shi da shi na addini shi zai yi bayani. Sai ya ce fal kalamu khitabun li ahli kitabi, magana Allah yake da Ahlul kitabi, ya tanazzalu manzilata ta'khid, ya sauka masaukin karfafawa ne, li jumlati ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi. Da haka wannan ayar da Allah ya kawo ta'akidi ne akan abin da ya gabata a baya, wanda Allah madaukakin sarki din yake so ya ainihin wato yi musu bayani. Ana nuna min cewa lokaci yana ainihin wato hararar mu. Allah ka ji kan Alfazazi da yake cewa jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun, sai ya ce fada qawla kuffarin asabar jinnatun fama huwa illa min jahannama junnatun asaqata bihi Allahu alwara fa huwa muznatun tarawi sada aw zillatun tatafayyu. Alam tara anna Allaha awahu id awa bigari hira'in lil ma'ali alladhi nawa falamma udila alqurba min wahshatin nawa afaqna bihi min gamaratil gayyi wal hawa. Sai ya ce falad dibbu ma'lumun wala najmu murjahu nabiyul huda Baharun nada sarimul ida mubiduhum bisayf id abawul huda wa dhannu bi jahlin annahum turiku suda ata walwara asara dalalati warrada fa anqadahum nurun yadillu wa yakla'u, sallallahu alaihi wasallam. Haka yake faɗa, yace jaza'u muti'ihi, sakamakon duk wanda suka bi annabi, yace hariru, za su samu tufafi na alhariri, wa jannatun, da kuma aljanna. Fada qaula kuffarin, ka kyala magana kafire da suke cewa asabat jinnatu, hauka ta samu manzon Allah, ka wannan magana ka ƙyale ta. Fama huwa jinnatun, shi annabi Allah bai aiko shi ba face ya zamanto garkuwa ne shi, illa min jahannama, daga jahannama. Shi yasa a gasa bihi Allahul wara, Allah ya agaza wa talakan duniya da shi. Sai ya ce fa huwa muznatun, shi annabi girgije ne, tura da wanda take kosar da wanda ke jin kishi, aw zillatun, ko kuma inuwa ce ta tafayya wacce take yin yaɗo. Yace alam tara, baka gani ba, anna Allah, Allah ya tattaro annabi zuwa ga annabta, iz awa, lokacin da annabi ya tattaru zuwa ga Allah. A ina? Yace bigari hira, in a can kogon Hira, lil ma'alin nadinawa. Yace falamma udila alqurba min wahashatin nawa afaqna bihi min gamaratil gayyi wal hawa. Da haka tunda Allah ya aiko annabi sai zaman to falat tibb ma'dumun wala najhu murjahu. Shi yasa yace nabiyul huda, annabin shari'a ne, baharun nada, teku ne na kyauta, sarimul ida, mai yanki makiya ne, mubiduhum, mai hallaka su ne, bisaifi, da takobi, amma ba haka kawai ba, iz abawul huda, lokacin da suka ki shari'a. Wadannu, sun yi tsammani, bi jahalin, saboda jahilcinsu, annahum turiku su da za a ƙyale kowa ya rayu yadda ya ga dama. Sai ce a ta annabi ya zo wannan duniyan walwara, lokacin talakan duniya asarar dalalati, suna fursunonin yaƙi na ɓatawar rada da halaka. Fa an qadahum nurun, sai ga wani haske yana tsamar da su, ya dillu, yana nuna musu inda ya kamata su bi, wa yakla, sannan yana kiyaye su, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Magana ta ƙarshe da ya faɗa ya ce laƙad khaba man raddatu kaffu samahihi wa za salahun khalidun an salahihi faman hada anhu fai'asu min falahihi da'awi tuqa majmu'atun fi imtidahi wa limna wa khairul alamin Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Yace man raddatu, duk wacce ta ƙi karɓar shi, kaffu sama'ihi, tafin hannun annabi na rangwame da sauƙi. Duk yadda annabi yake da afuwa da rangwame da kau da kai, a je lahira a ci annabi ya ƙi karɓar ka, to laƙada khaba, wannan mutumin ya taɓe, ya taɓe. To yana daga cikin matsalar bid'a, ka je za ka sha ruwan kausara a kore ka. Annabi ya ce a tsaya a ce ai innahum baddalu wa gayyaru ba'daka ya rasulullahi, ai sun yi overdose. Sai ya ce wada a salahun, duk wani abu da za a zo da shi da sunan gyara addini aikin banza ne in ya zamanto kharijun an salahihi, ya fita daga gyaran manzon Allah. Sai ya ce faman hada anhu, duk wanda ya kauce wa hanyar annabi, ya ce fai asu min falahi, to ku ɗeba tsammanin ko a lahira ba zai rabauta ba. Sai yasa ya ce da awit tuqa, dukkan abin da yake ɗabi'u ne na tsoron Allah, majmu'atun fimtidahi, an tattara su akwai su cikin yaban annabi. Ya ce walimla, dan me ko annabi ba zai zama haka ba bayan ko khairul alamin Muhammad, bayan mafi alherin talikai shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka mun fara bayani akan wannan ayar, gobe za mu ainihin wato karasa daga nan sai mu ci gaba. Ana nuna cewa lokaci yayi, abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.